Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Haka kar ku manta da comment da liking har ma da share. Kuskuren baya kashi na 67. Washe gari tun da asuba Hali ta tashi. Bayan ta yi sallah bata koma bacci ba, ta shirya kanta cikin doguwar rigar shadda yalo wanda aka ratsa da dry lace a ciki da stones. Ta feshe ilahirin jikinta da turare sannan ta kimtsa ɗakin duk da babu abin da yi. Ta janyo akwatin da ta buɗe wanda kayan sawarta ne ke ciki. Ta isa gaban wardrobe ɗinta ta soma shirya kayanta. Sai da ta shirya komai a hankali. A lokacin da ƙarfe 8 ta buga, ta koma bakin gado ta zauna. Tana zaune ta yi tagumi tana tunani da zulumi. Ya shigo cikin ƙananan kaya, wando da riga army green. Nan take ɗakin ya gauraye da ƙamshin turaren Sadiyo. Ya yi kyau sosai. Ya yi sallama fuskarsa babu annuri sosai. Ya zuba mata idanuwan shi, kunyarsa ta kama ta ta sunkuyar da kanta ƙasa. Tana gaishe sa. Bai amsa ba, ya matso kusa da ita a bakin gadon ya zauna. Ya ɗan dafa kanshi sannan ya dube ta ya ce, "Me yasa kika kulle min ƙofa jiya? Bayan na ce babu abin da zan miki?" Ta yi shiru don gaba ɗaya ta gama gano abin da ke ɗawainiya da shi. Ta ɗan kalle sa cikin idanuwanta. "Ai na faɗa maka tsoro nake ji don zan iya suma wallahi. Ai kin san ba zan yi abin da zai cutar da ke ba. Na san yadda zan tafiyartar da ke. A madadin ki ji zafi sai ma ki ji daɗi." Ya kamo yatsun hannunta. "Jiya na yi baccin wahala. Ki tausaya min Hali. Kar ki sake kulle min ƙofa. Wallahi na yi kewar rashin ki sosai. Ka yi haƙuri. Ban san za ka shiga cikin damuwa ba. Amma tun da baka saba ba, me zai saka ka ka shiga damuwa har ka yi kewar rashina?" Ya waigo cikin idanun shi ta hango ɓacin rai sosai da furucinta. Ya ɗan girgiza kai. "Yanzu abin da kika faɗa min kin kyauta?" Ta yi shiru kawai. Bai ƙara cewa komai ba. Ta ɗan yi tunanin maganar da ta sanar masa. Amma kuma tunda baka saba ba, me zai saka ka ka shiga damuwa har ka yi kewar rashina? Ta ɗan yi murmushi ganin bata faɗi abin da zai ɓata masa rai ba. Shiru ta ci gaba da yi. Ya tsura mata ido. "Kin kyauta abin da kika faɗa min, hakan ya nuna baki yarda da ni ba sannan baki damu da ni ba. Tunda ba kya kwaɗayin kasancewa da ni. Yanzu kan maganar ta fi ƙarfinta." Shiru ta yi, kunyarsa ta addabi zuciyarta. Sai ta ɗan ɓata rai alamun tashin hankali. Ta ɗan janye jikinta daga nashi. Ya ɗan yi murmushi yana ƙare mata kallo. "Kin canja fuska ba saboda baki ƙaunata." Ta ɗan yi dim. "Me yasa zaka ce haka?" Ta yi maganar muryarta na rawa. "Saboda kin guje ni a ranar da ya fi dacewa ki kasance da ni." Ta sauke idanunta ƙasa bata ce masa komai ba. Ya sake maimaita abin da ya faɗa, hakan ya sa ta ce, "Ni ma fa idan ka lura ba ni da laifi, ban yi da wata manufa ba." Ya kai hannu ya shafa ƙirjinta, abin da ya sa ta zabura kenan da sauri. Murmushi ya yi, "Lallai kina da aiki a gabanki." Ya matso sosai, Allah ya taimake ta wayarsa ta soma ringin. Ya tashi tsaye cikin jan tsaki da damuwa ya nufi inda ya hango ta. Yana dubawa sunan Jaguwa ya gani yana yawo a kan sikirim ɗin wayar. Nan take ya saki fuska ya ɗauka. Aisa Jaguwa na ƙoƙarin neman gurin zama a falon. "Ka fito ina jiran ka a falo." Ya kalli Hali da ke binsa da kallo sannan ya ce, "Okay." Ya fita zuwa falon yana zaune Anas. Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ya haka da sanyin safiya? Kar ka manta, kai fa sarki ne.
Ya kamata ka dinga neman izini tun daga waje kafin ka shigo gidan nan. Ya ɗan yi murmushi yana sosa ƙeya. Haba Anas, kamar a fim? Anas ya kalle sa, au haba. Kai dan Allah ka dame ni, ina Hali? Murmushi Anas ya yi. Kana ya ce na cinye ta. Kai ka fara wannan ɗanyen aiki? Ka dai cika rage ta shine zaman lafiyarka. Suka sa dariya gaba ɗaya. Suka sa dariya gaba ɗaya. Wallahi jiya na kasa bacci saboda tausayinta. Ashe babu daɗi kake can Tanure kuma ka ƙi aurenta? Ya yi shiru yana kallon tsakiyar kafet ɗin falon, tausayin Tanure ya kama shi. Duk kwanakin nan tana ransa cike da matsananciyar sha'awarta, don duk sanda ya tuna da kayan marmarinta hankalinsa tashi yake. Jira yake ya gama da komai na bikin nan ya ganta, ya san ita ma ta yi kewarsa. Ta dai ƙyale sa ne ta ga iya gudun ruwansa. Ina Hali Anas? Na damu sosai na san halin da take ciki. Tana ɗaki cikin ƙoshin lafiya. Hankalinsa bai kwanta ba sai da Anas ya tashi ya kira ta ta fito. Ya ganta ras, babu wata alamun damuwa ko ciwo, sannan hankalinsa ya kwanta. Ta durƙusa har ƙasa ta gaishe sa. Ina kwana yaya? Kin tashi lafiya auta? Lafiya lau yaya, ta faɗa tana sunkuyar da kai. Ya ce ga kular abinci can akan dani daga mami. Anas ya yi murmushi ya ce Allah sarki mami, Allah saka miki da alkhairi. Hali ta ƙarasa kicin ta ɗauko plate da spoon guda biyu ta dawo ta zuba musu abinci ta ajiye musu, ta koma ta buɗe fridge. Babu abin da babu na drinks, ta ɗauko energy drinks guda biyu don ta san yayanta na matuƙar son shi. Ta ajiye musu ta wuce da kular ɗakinta. Adnan ya su Kamil? Suna gida. Me yasa ba ku zo tare ba? Kai dai ka samu natsuwa tukun, shi aure fa da kake ganinsa ba abun wasa ba ne. Kar ka manta alƙalami, yana da kyau gida da iyalinka su zamanto a sirce. Sai abu na gaba, ba zan gaji da faɗa maka ba, ka yi haƙuri da Hali, na san za ka fuskanci abubuwa masu tattare da ƙuruciya a tattare da ita, saɓanin matan da ka yi mu'amala da su. Wallahi haka ne abokina, don ta gwada min ƙuruciya ƙirƙiri yarinyar nan ta rufe min ƙofa jiya. Kes ɗin da muke yi kenan ka kira ka shigo. Ka duba min an ɗaura min aure da matar da nake so nake muradi. Duk da ina ta ɗokin zuwanta sai kuma ranar ta zo ta wargaza min shiri. Ka duba ka gani, kullum bani da mafarkin da ya wuce aure. Da na haɗu da ita mafarkina ita ce tunanina. Son ganinta kaɗai yakan sa na rasa sukuni. Ya rumtsa ido yana ɗan jin jiki. Ya koma kan kujera ya kwanta ya kasa ci gaba da cin abincin. Ya ruwa ya murmushi ya ce, ka gama wa mutane kurin gauraye? Kai ma gashi har yanzu a layin mu kake. Wallahi su Jubi na jin wannan sai sun saka ka gaba da dariya. Sun jima suna hira ya tashi tsaye, Anas ya shiga ya kira Hali sannan ya nufi hanyar waje. Jagowa ya kalle ta. Ko babu wata matsala? Babu komai yaya, alhamdulillahi. Ki sanya wa zuciyarki haƙuri. Kin san gidan aure gidan zaman lafiya ne da haƙuri. Jin daɗi wani abu ne da yake zuwa babu kuma babu tabbas ɗin zuwansa. Iyayenmu ba wani daɗi suka ji ba a rayuwar aurensu, amma zaman lafiya da haƙuri ya sa mutuwa ce ta raba su. Ke duk abin da mijinki ya umarce ki, saɓanin haka tsinuwar mala'iku ne. Tun da ya fara magana kanta ke sunkuya a ƙasa, ni zan wuce, zan kawo miki Shafiq wani sati insha Allahu. To yaya, na gode sosai, Allah ya ƙara girma, Allah kuma ya tsare mana kai. Amin, ya faɗa yana sa kai ya fice.
A haraban gidan ya iske Anas tsaye, ya buɗe motarsa yana ƙoƙarin shiga. Kar ka yadda na ga ƙafarka a waje, ko ka ce za ka zo gurinmu, ka zauna ka ci amarcinka har sai mun neme ka, sai an jima. Ya faɗa yana shigewa ya tada motar ya wuce. Shi kuma Anas ya koma cikin gida, yana shiga falon ya ji motsinta a kicin. Don haka ya ƙarasa ya tsaya a bakin ƙofar kicin ɗin yana kallonta tana wanke plates ɗin da suka yi amfani da shi. Yana tsaye har ta gama ta goge hannunta, sai dai ta kasa motsa jikinta da zumman barin kicin ɗin saboda ya yi baki-baki ya rungume hannuwansa a ƙirji. Yana kallonta a ranta ta ce, wannan kallon maitan da yake yana matuƙar ɗaga min hankali. Ta juya masa baya tana kallon wani ɓangare. A natse ya sauke hannuwansa ya tako zuwa inda take. Sam bata ji motsinsa ba, sai saukar lallausan tafin hannunsa ta ji a ƙugunta. A matuƙar tsorace ta zabura ta waigo, aiko cikin tsautsayi hannunta ya bugi glass cup. Ya yi tsalle ya faɗi a kan tiles. Ya fashe a daidai gefen ƙafarta. Cikin tsananin tashin hankali ya tsoke fuskarsa yana kallonta. Jikinta har wani rawa yake, ita ma shi take kallo, ido cikin ido suke kallon juna. Yadda ya kasa ɗauke idanun shi a kanta cikin damuwa, haka ita ma ta kasa ɗauke idanunta cikin tsoro. Ganin ya ƙi ɗauke idanun shi, ta nemi gurin kallo, tunin kanta ya yi ƙasa tana kallon ƙasan kicin ɗin. Ka yi haƙuri, da aka yi me kenan? Ya tambaye ta yana kallonta tun daga ƙasanta har sama. Na sai kuma ta yi shiru ta kasa ƙarasa maganarta domin rasa abin da za ta ce, don ta san bata kyauta ba. Tsoro ma ya sa kin kasa yin magana, kawai saboda kin tsane ni. Ta ɗago idanunta ta dube shi kamar za ta yi kuka. Ni na tsane ka? Allah ya tsare ni. Ta yi maganar tana wasa da yatsun hannunta. Ya yi ɗan guntun murmushi. Idan ba haka ba, me zai sa ki dinga guduna daga jin na taɓa ki? Kin yi yunƙurin guduwa don kawai ki jaza min. Yanzu da glass ɗin na ƙafarki ya sauka, me kike expecting? Ta yi shiru kawai domin ganin ya fi ta gaskiya. Ya kai hannu ya riƙo ta, ya zagayo da ita ta gefen inda babu kwalbar. Ya manna ta a jikinsa yana sauke numfashi. Haba princess, me zai sa ki dinga guduna? Ni fa mijinki ne na sunna. Idan baki taɓa ni ba, ni bai kamata a ce in na kawo kaina ki dinga yunƙurin guduwa ba. Komai zan miki, ke ɗin tawa ce, ba ta kowa ba. Still bata ce komai ba. Ta ɗan yi ƙarfin halin yin magana. Ni fa ba gudunka nake yi ba. Kai ka san ba zan guje ka ba. Abin ne dai kawai nake. Wani abu kenan? Ta yi shiru, wannan abin ya fi ƙarfin bakinta sarai. Ya fahimce ta. Ki ɗan rage tsoron nan don zai wahalar da ni. Ya ƙarasa maganar yana tafiya da ita zuwa falo. Ya zauna a kan kujera mai zaman mutum uku ya kwanto da ita jikinsa. Fuskarsu daf da juna, yana shafa bayanta yana shaƙar numfashinta da ƙamshinta. Sosai ta yi luf a jikinsa ta yi zurfi cikin tunani. Ta hanyar tsotson bakinta ya dawo da ita tunaninta. In har kina guduna haka, na nuna rashin damuwar rashina a tare da ke. To kuma zuciyata za ta yarda babu soyayyata a cikin ranki. Ta girgiza masa kai. Haba ya Anas, Allah ba haka ba ne. Kuma ba wai bana damuwa ba ne da kai. Ka fahimce ni, ina jin tsoro ne. Allah ka tambayi Ammi, ni dama can abu ƙanƙani ke firgita ni. Da kaina ma tsorata kaina nake. Ya matso ya sake matsowa ya shige mata, har tana jin harbawar jijiyarsa. Hakan ya sa ta kawar da kanta gefe tana cewa ka yi haƙuri. Dama kullum cikin haƙuri nake my princess, amma ina son ki fahimce ni. Ina cikin tsananin buƙatar ki.
Ina son na ga alamun kina buƙata ta. Wannan tsoron da nake gani a fuskarki yana masifar ɗaga min hankali. Cike da wayo da dabara irin na maza ya dinga romancing ɗinta. Wannan abin da yake mata ya sa ta sake lulawa duniyar tunaninsa. Yau kwanan Hali 15 a gidan, wanda kwanakin ta yi su ne cikin zulumi da tsananin tsoro, don ta kasa fidda shi bare ta bari wani abu ya shiga tsakaninsu da Anas. Shi ma bai sake nuna mata damuwarsa ba, ya ci gaba da sabgoginsa. Don har ya soma fita, duk da bai samu sex ba, ya samu kwanciyar hankali tunda yana tare da matarsa. Yana son ta kuma dukkanin alamu sun nuna ita ma tana son shi. Don tana ba shi kulawa wurin ci da tsaftace masa muhallinsa da jikinta, domin kuwa tunda ta zo gidan bai taɓa jin wani abu bayan ƙamshi a jikinta ba. Haka ma gidan matsalar dai rashin samun sex ne, shi ma zai ci gaba da lallaɓa ta yana mai sa rai nan kusa zai amshi abu mai muhimmanci daga gare ta. Haɗaɗɗen gidan rawa ne mai haɗe da gurin shaƙatawa a ciki, Ikoyi Hotel. Duk da dare ne amma gurin tamkar safiya ne a gurin sakamakon hasken fitilun da suka haskaka gurin. Guri ne na sai wane da wane da manyan ƙadangarun bariki waɗanda suka amsa sunansu. Matan bariki ne kala daban-daban kowacce da shiga ta tsiraici, yayin da wasu ke rawa a tsakiyar maza wasu kuma suna zaune a kan kujeru na alfarma. Ciki kuwa har da babban aminin Tanko Gwace wanda ya kasance dillalin koken da abokan alƙallarsa. Mutum uku suna zaune daga baya wurin shaƙatawa suna tattaunawa akan business ɗinsu. Gabansu makeken tebul ne wanda ke ɗauke da ruwa da manyan drinks masu tsada. Alhaji Tajuddin ya kalli abokin alƙallarsa da ke sanye da complete ɗin baƙaƙen kaya. Kilo 40 fa ka ce, idan kana buƙata zan maka ragin kilo 10 daga ciki. Ya numfasa sannan ya ce, ina kayan suke? Suna bodan Idiroko, ya ba shi amsa yana ɗaukar kwalbar wine mai ɗauke da tataccen ruwan inibi. Ya buɗe ya tsiyaya a glass cup yana ƙoƙarin kaiwa bakinsa. Alhaji Tajuddin ya ce, cinikin zai yiwu sai dai mai ɗauko min kayan ne matsala, saboda sai mun samu wanda muka yarda da shi. Kar ka damu da wanda zai fito maka da shi, in ji cikon na huɗun. Ya ci gaba da magana, akwai wanda zai yi alƙallar cikin sauƙi. Waye shi? Ya tambaye sa yana tsare sa da jajayen idanun shi. Jaguwa. Jaguwa. Ya furta sunan a hankali yana tunanin inda ya san sunan. Idan kuma bai san sunan ba, to lallai ya taɓa jinsa kuma a bakin Tanko Gwace. Jaguwa ya kasance babban ɗan fashi da makami ne a ƙasar nan, sannan yana da basira da zai iya shigo maka da waɗannan kayan cikin sauƙi ba tare da wata matsalar ba. Kana ganin zai iya? Shi ne kawai zai iya kawo maka. A koda yaushe cikin aiki yake, kuma sam ba shi da tsoro ko tunanin abin da gwamnati za ta yi. Well done. Haka nake son mutum mara tsoro. Yanzu ya za a yi na samu ganawa da shi? Ina da wani abokina yana da namban na hannun damansa wanda ya kasance babban amininsa. To shi kenan, ka neme shi ka faɗa masa sannan ka yi masa biya mai kyau. Ka dai san hatsarin aikin namu, akwai hatsari, kar ka biya sa kuɗi kaɗan. Haka ne, sai dai zan ƙara tabbatar maka ka sa a ranka. Zan haɗu da abokina gobe, za mu yi magana kuma a goben za a kira sa. Ya ƙarasa maganar tare da miƙewa yi masa sallama. Yana tafiya Alhaji Tajuddin ya miƙe tsaye shi ma. Jami'in tsaron da ke tare da shi ya miƙe, shi ma mutum ɗayan da ya saura ya miƙe suka jera suna magana. Wacce za ka ɗauka ta arziki ce, nan kuwa maganar ƙwaya ce. Anas na zaune a babban falon Jaguwa wanda shigowarsa kenan aka kira layinsa. Yana amsa wayar Jaguwa da Jubi da Kamil har ma da Jabir suka shigo suka fara neman gurin zama. Lallai muna yi, amma ba ma yin wannan harƙallar.
Yana gama faɗar haka ya katse kiran. Meye shi abin da ba ma yi? Alƙallar safarar miyagun ƙwayoyi. Bai yi magana ba, ya ɗaura ƙafarsa kan ɗaya yana girgizawa. Jobi ya kalle sa ya ce, "Wannan ai ba komai ba ne, me zai hana mu yi? Ana samun kuɗi sosai." Sai lokacin Jaguwa ya yi magana rai a ɓace. Kai kake ganin ba komai ba ne, amma mu a gurinmu komai ne. Har gara fashi da wannan sana'ar. Ka daina cewa haka, muna aiki don mu samu kuɗi. Kaga ba mu da choice akan kowane irin aikin da za a kawo, in ji cewar Kamil. Ni ma shi ne abin da na gani, tunda mun sadaukar da rayukanmu, me kuma ya saura? Jaguwa cire ƙafarsa a kan ɗaya ya fuskance su gaba ɗaya. A yanzu za ku iya faɗar komai. Amma me yasa da police suka farmaki rayuwarmu a wancan ranar a Abuja kuka shiga damuwa da tashin hankali, tunda kun san kun sadaukar da rayukanku? Shiru suka yi, babu wanda ya sake cewa uffam. Kuna son zama da ni, ya zama dole ku bi abin da nake so. Ban yarda ba, sannan ban amince ba. Duk kuma wanda ya yi ƙoƙarin yin wannan aikin a bayana zai sha mamaki. Har ya gama maganarsa babu wanda ya ce komai. Anas ya lumshe idanun shi don daɗin abin da ya faɗa. Wannan shine karo na biyu da ya burge sa a rayuwarsa. A nan zan dakata, a madadin Aisha Bagudu. Ni Jidda Bagudu nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.